Wannan ɗaya ne daga cikin malaman Tijjaniya, ya rasu, Malam Nasir Muhammad Nasir.
Ana.
Dan Cakare haka ake ce masa. Limamin waje.
Ina jin suna.
Littafinsa ne, ya sunan littafin?
As-salawatul
Lissafi ne rubuta shi akan salati, as-salawatul ilhamiyya ala khairil bariya.
ilhamiyya
Malam, buɗe shafi na 77. Da Allah karanta shafin nan 77 baya kenan za ka 77.
Da bakwai.
Wannan ne? Bin Mashish ko?
Salawatun mansubatun ila Shaykh Abdussalam bin Mashish.
To kan ka fara biyawa, malam, kalli wanda aka ce gashi a cikin aljuzul mafhum. Biya mana, malam.
Allahumma salli ala man minhu shaqqatil asraru.
Asraru, ka san ana samun bambancin nuska. Wacce asraru, wannan anharu.
Na Wannan asraru.
To ci gaba. Shine anan kowa shi ba ne?
Shine.
To ci gaba.
Wan falaqatil anwaru.
To.
Wa fihi taqatil Haqa'iqu, afwan, haqa'iqu.
Haqa'iqu.
Wa tanazzalat ulumu adama.
Anan ya tsaya anan.
Anan ya tsaya.
Shine kowa shi ba ne?
Shine wallahi.
Yanzu tsakanin Malam Abdulsalam Mashish da shine mai salatin koko mai aljuzul mafqud ne, shi sun ɗaya biyu ɗaya ƙarya yake wannan malam.
Gaskiya.
Nasir Muhammad Nasir ne ya faɗa.
Na.
Salawatul ilhamiyya ala khairil bariya.
To kaga dai aljuzul mafqud mafqud.
Salatul Mashish. Gashi anan kuma an masa isnadi anan.
An mai isnadi.
Kuma waye Ziyad da yake faɗa?
Qala li Ziyad.
Dan biɗa me yasa bayi da kunya ne, baya tsoron ƙarya?
Wallahi. Wallahi ai dama ita biɗa in ba da irin wannan ba, ba za a iya yada ta ba.
Yanzu kaga ko Mashish ne mai salati, ko kuma Mashish ne na wasu ne shi ma ya kwaɓa ice nasa ne, ko kuma Mashish nasa ne, waɗannan su suka ƙirƙiri ƙarya suka ce su.
Malam, mu je shafi na gaba.
Wannan ai ya fita ko?
Ya fita, ga wannan ɗin.
To akwai abubuwa a nan gurin ma duk in tsallake su saboda lokacin mu ya riga ya tafi, amma dai na san mutane tun yanzu ma da sun riga sun fahimci
An gane. Aljuzul mafqud mafqud.
Sannan malam, wannan aljuzul mafqud ɗin za ka ga daga shafi na 79 sai shafi na 85 ba.
Mu je kan
70 da
Babu hadisi na 20, babu na 21, babu na 22, babu na 23.
Shi ma mafqudin kenan.
Eh, shi ma mafqud ne.
Mafqudun mafqud ne. Ai wannan
Amma ba ku ne ya bai musu su je. Idan ka tafi malam, buɗe shafi na 88.
88.
Hadisi na 27.
Gangara.
Hadisi na 87, nan zaka ga hauka a cikin wannan aljuzul mafqud ɗin, malam. Hadisi na 27, a 28.
80.
87.
87.
88 ma. Gashi nan hadisi na 28. Malam, kaji aka ce da kai Abdurrazzaq ne yace akbarani Zuhuri an Sufyan ibn Shubruma.
Okay, ƙasa ke.
Abdurrazzaq ibn Hammam ibada labari yace wai akbarani Zuhuri.
An Sufyan kuma.
A'a, Zuhuri ya zai iba Abdurrazzaq labari?
Ba zai yi ba wallahi.
Malam, sai da Zuhuri ya mutu da shekara 3 aka haifa Abdurrazzaq.
To za masa layi.
Kuma Abdurrazzaq ɗin zo na cikin musannaf ɗinsa.
Na.
An Sufyan bin Shubruma an Sa'id
Abba. Abba.
Malam, kaga.
bin Jubair.
Qala ma balu rijali.
Qala
Yani lissafi.
Gasala lihiyatahu qabla an
Abdurrazzaq an haife shi 126, ya rasu 211. 126 aka haifi wa Abdurrazzaq. Zuhuri ya mutu 123.
Ka gani?
Kaga sai da Zuhuri ya mutu 123, 24, 25, 26 sannan aka haifi Abdurrazzaq San'ani.
Sosai.
Amma wai gashi wai a cikin Aljuzul Mafqud Abdurrazzaq yana cewa akhbarani Zuhuri.
Hai. Kuma ita ce aljuzul mafqud ana ta shayyadawa an samu hujja.
Ta zauna su uku suna tabiyawa ba.
Kuma malam, ka san wannan guda ɗaya abin da zai baka mamaki.
Kai. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta.
Su kansu waɗanda suka shirya wannan juzul mafqud ɗin ko, wato Allah subhanahu wata'ala yana bada kariya ga sunna.
Allah shi kyauta. Sosai.
Ko ina.
Sosai.
Kwakwalwar su kuma.
Wato sai da Allah ya shafe kwakwalwar sai suka dinga ci.
Kwaba.
Buɗe na 30.
Kwaɓa. Ka gane?
Na 30.
Sai suka dinga yin kwaɓa.
Kalli shafi, kalli hadisi na 30.
Kaga Abdulrazak an Ma'amar an Zuhri, ka ji ko?
To daga Zuhuri sai wa shi kuma?
Ka gane? Ibn Uyayna.
Wallahi malam, mutum ko ya sha ya kenan.
An Ibn Uyayna. To ka duba fa wannan tafka tafkar.
Malam.
Yanzu dan Allah ya malam.
Kai. Kai kai.
Shi yasa ka san wani abu guda ɗaya, malam.
Ai.
Wannan juzul mafqud ɗin ko, in ka lura ko malaman hadisi Wayanda in ka lura, wayanda suka yi raddi a kansa kaɗan ne. Abin da yasa, saboda ba littafi ne wanda ya ja hankalin ma ɗaliban ilimi ba da mutum zai je ya ɗauka ya ɗauke shi gaske.
Haka ne.
Littafi ne kana ƙaramin ɗalibi kana ɗaukansa ka karanta, za ka san kawai dankalaye ne
Wallahi ka san Yanzu dai malam, baccin abubuwan da aka tsallake ba, Mu'akhaz inda aka kama a nan.
sosai. Yanzu wannan Yanzu wannan kawai malam.
Wallahi malam, wannan a gurguje ne. Amma mu'akhaz suna da yawa.
Ya za ka raba kalla iya wannan Zuhuri da yake cikin
Dan Allah
Mu'akhazat din suna da yawa.
Ka duba Zuhuri kuma.
Ibn Uyayna da yake cikin atba'u A tabaka ƙasa ma.
tabi'in. Dan Allah ka duba.
Tabaka tsakiya.
Kuma gashi wai littafin an mai taƙiƙi fa. Kaga mu haƙiƙo ɗin da duk mashirmanta ne wallahi.
Malam. Lokacin da Zuhuri ya rasu yana da shekara 70. Ibn Uyayna bai fi shekara 15 ko 16 ba a duniya.
Amma gashi ya ruwaita daga wajen.
Ta yaya zai karantar da shi?
Kai.
Tsaya ka ji wannan kwaba. Shi Zuhuri, ka duba, atba'u tabi'in.
Shi ne karantar da tabi'i.
Shi ne ya dawo bayan, sai ya dawo ya karantar da tabi'i, ya karɓo a wajensa.
Yana ɗan shekara 16 ko 15, kuma wannan yana ɗan shekara 70.
Ya dawo.
Wato wannan ko malam, in ba a cikin littattafan ɗariƙa ba, ba ka samun irin wannan tafi.
Wato wanda yake kera isnadin ne yana jona su, malam, ina ji ko yana cikin wata damuwa lokacin.
To malam, tsaya na gaya maka abin tsaya na gaya maka inda za ka san damuwar ta kai damuwa.
Sai ka yi shi a ilimi.
Da ya sauka lamba 4, kaga sai da ta zai wani abin kirki ko ka san bayanin me ya dinga yi wannan. To da ya kawo Yazid ar-Raqashi ɗin nan, sai yake cewa huwa Yazid bin Abban ar-Raqashi Abu Amr al-Basri al-Qasun zahidun da'ifun. To ka gane, a nan wajen ba wannan ya kamata ka ɗauko kai bayani ba. Inda kai mai hankali ne, nan ya kamata ka zo ka yi bayani.
Kwarai kuwa. Wannan kwan gaba kwan baya.
Nan kwan gaba kwan bayan nan, nan ya kamata da ka fitarwa da mutane ilbas ɗin da yake wajen.
To a garaba kalla ba ga hadisin farko ba da muka fara akan sa ba, abin da yake. Shi ya tafi bayanin tadlisi, ana magana in kiɗayi a guri.
Allah shi kyauta.